Tarihin Hausa da Hausawa. Masu sauraro, a yau za mu duba wani muhimmin abu a dangane da Hausawa da kuma harshensu na Hausa. Wannan abu shine tambaya akan menene kalmar Hausa. Kamar yadda har yanzu babu wani masani ko mai bincike da ya ambaci hakikar asalin Hausawa, ko lokacin da suka samu a nan duniya, ko kuma daga inda suke, haka ma asalin kalmar Hausa ana dai ta yin ƙoƙari ne kamar yadda ake ƙoƙari wajen gano takamaiman tarihin Hausa, haka ma wannan kalma ta Hausa ana ta ƙoƙarin gano asalin kalmar, saboda duka biyun abubuwa ne da aka daɗe ana nema, kuma har yanzu cikin bincike ake, amma ba a kai ga cimma ruwa ba. Domin kuwa duk iya hujjojin da masu nazari kan bayar game da asalin kalmar Hausa, za a ga cewa babu wata hujja kwakwara da za a iya dogaro wajen amincewa da ita. Amma dai a rashin uwa kan yi uwar ɗaki, saboda masana kowa zai iya kawo irin tasa gudunmawar bisa fahimtarsa tare da nazarinsa, kuma ya laɓe da 'yan hujjojin da Allah ya sauwaƙe masa. Amma dai sanin gaibu sai Allah. Ga dai wasu daga abubuwan da masana suka ambata, kuma waɗannan masana sun kasance daga ciki da wajen ƙasar Hausa, har ma da Turawa a cikinsu. Wani masani Bature mai suna Professor Skinner a shekara ta 1968 cewa ya yi asalin kalmar Hausa an samo ta ne daga Songhai, saboda ganin su akwai daɗaɗɗiyar dangantaka tsakanin Hausawa da daular Songhai wadda ta kasance a yankin ƙasar Mali a yanzu, har ta kai ga Hausawa na aron kalmomin Songhai, domin a cewarsa kalmar Hausa an samo ta ne daga Songhai, wato kalmar nan ta Hausa a dai yaren na Songhai, sunan da suke kiran mutanen da suke gabas da su. Kuma Hausawan sun kasance suna gabas ne da yankin Songhai. Su kuma Hausawa suka ara suka laƙaba wa kansu, kamar yadda suka ari kalmomi irin su bene da soro da dai makamantansu daga sauran yaruka. A nasa tsinkayen kuwa, Mr. C.R. Niven, Bature a tsarin mulkin mallaka, cewa ya yi an samo asalin kalmar Hausa ne daga Buzaye, domin kuwa haka suke kiran mutanen da ke zaune a arewacin kogin Kwara, wato da suna Hausa. Amma kuwa mashahurin masanin tarihin ƙasar Hausan nan kuma mashahurin ɗan siyasa ɗan gwagwarmaya, Malam Aminu Kano, cewa ya yi an samo kalmar Hausa ne daga kalmar Habasha, wai don a cewarsa asalin Hausawa mutanen Habasha ne, kuma a maimakon a dinga cewa Habasha ɗin sai ake cewa Hausa. Shi kuwa mai martaba Sarkin Ningi Alhaji Haruna cewa ya yi an samo kalmar Hausa ne daga labarin zuwan Bayajidda garin Daura, lokacin da ya iso da daddare ya sauka wajen tsohuwa Ayyana ko kuma Waira, ya ɗaure dokinsa kuma ya kashe macijiya mai suna Sarki. Da sarauniya Daura mata tambaya, sai tsohuwar ta ce ai wani mutum ne ya kashe ta wanda ya hau sa, maimakon ta ce doki, tunda ita bata taɓa ganin doki ba. To wai daga wannan kalmar ta ya Hausa ne aka haɗe kalmomin suka koma Hausa. Wai kafin zuwan Bayajidda ba a taɓa ganin doki a ƙasar Hausa ba. Sai dai masana suna ganin wannan magana tana da matuƙar rauni. Babu dalilin da za a ce kafin zuwan Bayajidda ba a taɓa sanin doki a ƙasar Hausa ba, domin kuwa tuni da akwai sarauta ko a wannan gari na Daura. Irin waɗannan bayanai an yi ta samun su iri daban-daban, amma kowanne ka ɗauka sai ka tarar akwai shakku da rashin tabbas game da shi, kuma kowanne daga masana yana neman ya kawo wani abu ne da za a dogara da shi, amma har yanzu babu wani da ya fitar da kitse daga rogo akan wannan al'amari na asalin tushen kalmar Hausa. Ga alama irin waɗannan bayanai ne suka sanya wasu suke ganin cewa ita kanta kalmar Hausa ba da yaddiya ba ce, hasali ma ba ta wuce ƙarni na 16 ba, domin kuwa malaman tarihin da suka nazarci ƙasashen Hausa kafin ƙarni na 16 ba su ambace ta da wannan suna ba. Irin waɗannan malaman ko su ne kamar irin su Ibn Sa'ad da suka zo a ƙarni na 13.
Da irin su Leo Africanus, wanda ya ce shi da Gobiranci ma ya ji ana yin magana a wajen ƙarni na 15. Wasu masana na da ra'ayin cewa dalilin da ya sa tun farko Hausawa ba su haɗe kansu wuri ɗaya ba har suka ba kansu suna guda ba, saboda yawan yaƙe-yaƙe da hare-haren da suke kai wa juna ne. Kowane sarki yakan kai wa wani sarki hari, ma'ana dai sarki ƙasarsa kawai ya sani, haka ma mutanen, kowane sarki garinsa kawai shine daularsa kuma shine duniyarsa, ba abin da ke haɗa shi da sarkin wani gari illa yaƙin neman ƙasa. Misali, Kano ta yaƙi Katsina, Zazzau ta yaƙi Gobir, Daura ta yaƙi Katsina ko Kano. Haka dai ake ta fafatawa da manyan garuruwan ƙasar Hausa, kuma ba su ɗauki kansu a matsayin Hausawa ba. An ambaci cewa farkon abin da ya fara haɗa kan Hausawa ma ta fuskar yaƙi ne, lokacin da mamayewar mulkin baƙi kamar daular Songhai da ta Borno da kuma ta Kwararrafa ta riski Hausawa har ya zuwa lokacin jihadin Shehu Ɗan Fodiyo. Idan muka lura a nan, sai mu ga cewa abin da ake kace na ce a kan shi ne asalin kalmar Hausa ita kanta da kuma asalin Hausawa. Kuma wai shin yaushe ne aka fara yin amfani da kalmar ta Hausa? Amma ko kaɗan babu wata tababa ga rayuwar mutane a inda ake kira ƙasar Hausa a yanzu. Ma'ana dai tabbas akwai Hausawa, akwai kuma yankin ƙasar Hausa, akwai garuruwan Hausawa, akwai tsarin al'adu da kuma harshen na Hausawa. Sai dai asalin Hausawan da kuma asalin kalmar tasu ta sunan yarensu na Hausa shine ake ta ƙoƙari wajen tabbatar da asalinsu. Sai mu haɗu a shiri na gaba domin jin wani bayanin dangane da Hausa da tarihinta da kuma Hausawa.